Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ci gaban karatu da littafin Zuhuru Sunna fi Riyadul Akhlaq. Bada ce alhadisu Thani, hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Baban Hurairah Allah ya kara masa da yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man la yarhamin nasa la yarhamuhu Allah. Duk mutumin da baya jin kai, baya tausayin mutane, to shi ma Allah ba zai ji kansa ba, kuma Allah ba zai tausaya mata ba, ba zai tausaya masa ba. Kun ga shi yasa ashe tausayi wani ɓangare ne da ke mene, da ke sa tausayi da rahamar Allah. Ashe tausayi wani ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'ar muminin kirki. Shine wannan hadisi Bukhari Muslim suka rawaito shi. Ga sharhin hadisin a taƙaice. Malai ce ar-rahmatu min sifatil mu'min. Ita rahama na ɗaya daga cikin siffofin mumini. Wa man hurimaha hurima rahmatullah. Mutumin kuma da aka haramta mishi rahama, to lalle an haramta masa rahamar Allah. Wa hiya asasul mu'amalati bainal muslimin. Kuma wani ginshiki ne da ke kawo kyautata mu'amala da zamantakewa na lafiya tsakanin ainihin almujtami na musulmai baki ɗaya. Malai ya kawo fa'idojin wannan hadisin a taƙaice. Malai ke cewa ita rahama dalili ce da take sa mutum ya samu rahama daga Allah madaukakin sarki. Wato yanda kake tausayin mutane a matsayinka na shugaba, a matsayinka na uba, a matsayinka na malami, a matsayinka na koma wane ne, ya zama kana tausayin na ƙasa da kai ko wanda ba su kai ka ba, to kai ma Allah zai tausaya maka ya ji kanka. Sannan kuma fa'ida ta gaba shine ke nuna mana cewa ita shi tausayawa al'umma yana ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin mutane, sannan kuma yana kawar da ƙiyayya. Idan ya zama kai mai kaushin hali ne, mugu ne kai, zai zama mutanen ka ba sa ƙaunar ka, na ƙasa da kai ba sa ƙaunar ka, na kusa da kai ba za su ƙaunace ka ba, saboda so da kai ma baka ƙaunar su ba kuma ka tausayin su. Sannan shi rahama da jin ƙai da tausayi yana sanya al'ummar mutane ya zama a wato sun samu tausayi, wato tausayin juna a tsakanin su da kuma jin ƙan junan su. Domin idan ka tausaya min, zan tausaya maka, na tausaya maka, kai ma za ka tausaya min. In wannan tausaya min wannan, wannan zai tausaya min wannan. So kun ga ashe tausayi da jin ƙai ɗabi'a ce kyawawa, ɗabi'a ce da ya kamata a samu musulmi da ita. Wallahu musta'an. Jama'a, menene sirrin? Sirrin shine riƙo da Qur'ani da hadisi da kuma aiki da su, shine zama lafiya ga musulmai baki ɗaya, kuma shine zai sanya ka tsira a gaban Allah madaukakin sarki. Allah ya samu dace. Mai magana Muhammad Idris Kumbashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.